Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Me yasa har yanzu Rarara bai yi waƙar da ya karɓi dubu dubun talakawa ba, ya bige da sanya gasan mawaƙa? Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya bayyana ƙudurinsa na yin wata waƙa mai suna Kainuwa don bayyana irin ayyukan da Buhari ya yi a tsawon lokacin mulkinsa. Amma fa ya ce talakawa masoya Buharin ne za su biya ta hanyar tura masa 1,000 a asusun bankinsa, inda kuwa aka yi ta tururuwar tura masa kuɗin. Sai dai kuma a yau an shafa wata ɗaya da kusan sati 2 shiru kake ji, ba waƙa ba labarinta. Maimakon hakan ma sai ya bige da sa gasa ta rawa, inda aka yi aka kammala aka ci mota da babura da kuɗaɗe da dama. Yanzu kuma mawaƙin ya sanya wata gasa a tsakanin mawaƙa, wanda gidan rediyon Express ta Kano suka so jin yadda aka haihu a ragaya. Ga dai waƙa a bakin mai ita.
Dauda Kahutu Rarara, yayin da ake jiran waƙar shugaban ƙasa da ka bayyana wa al'ummar Najeriya cewa za ka yi, sai ga shi ka bullo da wata magana ta sa gasar waƙoƙi. Waɗancan mawaƙan ne za su yi ko me ake ciki?
Wannan waƙa shugaban ƙasa na ɗau alƙawari daman na ce zan yi, tunda har na ce talaka su biya, kuma alhamdulillahi talaka sun yi hoɓɓasa sun ba da wannan sadaki na waƙa. Kaga wannan tana nan tafiyan Allah yadda. Amma yanzu duk abin da muke kai ko muke ciki muna yi akan Najeriya ne. Na sa gasa ne ta mawaƙa da 'yan fina-finai da mawaƙanmu na gargajiya da mawaƙanmu na fim. Mu zo mu dubi Najeriya, mu gaya wa mutane waɗanda ba su fahimci Najeriya nan fa duk rigimar nan akan ta ake. Da wai aka ce ba Najeriya nan fa duk ba mu. Saboda haka me za mu zo mu yi, mu nusar da mutane, mu nusar da ma'aikata ƙananan yara masu tasowa. Najeriya nan fa sai fa da ita duk za ka iya cewa ka taso kai ne wani ko kai ne wani. Kuma zaman Najeriya nan lafiya shine yafi komai muhimmanci a gurinmu. Saboda haka in baka fito ka yi ba da gudunmawa akan yadda Najeriya ta zauna lafiya ba, ko yadda za a samu haɗin kai a Najeriya. Kaga muna da yaruka mabambanta, muna da addinai mabambanta. Saboda haka haɗe kanmu ya kamata mu yi, waɗanda duk inda za ka je dai ba za ka san muhimmancin wannan ƙasar taka ba sai ka je wata ƙasar. Za ka gane muhimmancin aljanna kake. Me aka ce an kana cikin ƙasar ka. Shi yasa na ce na sa gasa mawaƙa na farko akwai mawaƙan gargajiya, za mu ɗauki mutum 20. Wanda ya na ɗaya za mu ba shi mota, na biyu za a ba shi keke napep, na uku za a ba shi mashin, na huɗu me aka cewa na huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara har 10 za a ba su 150,000 50, inda mutum 10 ƙarshe kuma za mu ba su 100,000. Haka ɓangaren mawaƙa na fina-finai da na siyasa su ma a tsarin su, su ma haka za mu yi. Wanda yana ɗaya a cikinsu za a ba da mota, keke napep da kuma mashin, haka dai. Sai kuma ɓangaren masu yin comedy, irin masu yin bidiyo, irin misali 'yan fina-finai kenan, masu yin wannan comedy na bidiyo, ka zo ka fahimtar da mutane ko kuma ka nusar da mutane ko kuma ka nuna wani abu wanda Najeriya nan fa zaman ta lafiya ya fi komai. Su ma a wannan ɓangaren mun ɗauki mutum 20 waɗanda kamar yadda aka ba wancan su ma haka za a ba su. Sai kuma mawaƙa waɗanda suke yi a ɓangaren hip hop, waɗanda suna yi kuma suna gauraya da turanci, to su ma mun ɗauki ɓangaren su, mun ɗauki mutum 10, mun ce su ma na farko mota za a bashi, na biyu keke napep, na uku mashin, sai kuma mutum bakwai ɗin 150,000 50. Na fito da wannan abu ne saboda in nuna wa mutane me muhimmancin Najeriya. Ba wai don wannan ba, wannan waƙa da ake ta wani, a'a, ba ma so ka sa kowa. Najeriya muke magana kawai a wannan abu. Najeriya menene muhimmancin zaman, me ake cewa zaman lafiya. Najeriya nan ka san dai kai misali ni na san yanzu an zo an bar ni a nan, ni ma rasa shi na bari. Kafin ka zo akwai wani, in ka tafi ma akwai. Ka gane? Saboda haka menene za ka yi wanda in ka tafi ma za ka ce na gina wani abu wanda ni ma wa'inda na bari za su ce ni ma na yi. Kar ka zo ka gina abin da in ka tafi za a ce Allah wadai. To mu shine muka kira mawaƙa da masu ma'aikata basira ko masu hikimomi kala-kala su zo su yi wasu abubuwa waɗanda Za su wayar da kan mutane akan menene Najeriya kuma menene mahimmancin zaman lafiya. Duk inda ake son ci gaba, in ba zaman lafiya baya zuwa. Saboda haka na ce a zo a yi waƙa akan wannan uwa tamu ko kuma wannan ƙasa tamu ta gado, ita Najeriya, a yi waƙa a kai. Na ce na sa gasa akan zan ba da mota guda huɗu, keke napep guda huɗu, da kuma wa'annan mashina guda huɗu, da kuma ainihin wannan tallafi ga wa'inda kuma Allah ya yi na ya da rabonsu. Wannan kuma aiki wannan ya kace, kamar yadda muka faɗa, wannan gasa mutanen gari su za tantance, saboda za mu riƙa program a gidan rediyo ne. In an yi wannan waƙa a gidan rediyo, za a sa waƙan nan, mutane suna saurara, su za su ce wane yayi, wane ta wane tafi, ta wane tafi ta wane. A nan za a tantance waye na ɗaya a ɓangaren comedy, waye na ɗaya a ɓangaren mawaƙan gargajiya, waye na ɗaya a ɓangaren mawaƙa na hip hop. In Allah yadda, muna sa rai wannan abin za mu fara shi ba da ɓata lokaci ba. Duk wanda yake da tunani da wasu shawarwari da wasu abubuwa da ya kamata ya je ya buɗe tunanin shi akan wannan tsari, in Allah yadda muna fatan za a taya mu da addu'a, kuma in ce Allah ya ba mu rabo sa'a.